Ya zayyana ainihi makasudin wannan taro da wannan sati da NDA da United Nations ta yi setting aside. Ma'ana, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana domin, ko kuma wannan sati, domin ainihi a ga menene ainihi matsalolin da ke tattare da miyagun ƙwayoyi da safararsu. Haka kuma abin da ya sa ranar 26 ne ga watan June ake yi wannan biki ko kuma ake wannan ƙaddamar da wannan ranar. Amma mukan ɗauki sati ɗaya ana series of activities, ana yin abubuwa da yawa domin a creating awareness. So wannan shine mai girma kwamanda ya ce shine makasudin ainihin irin wannan taro. Akan fara shi daga ranar 20 har zuwa ranar 26, yadda zai zamanto cewa akwai series of activities da ake domin a creating awareness, ma'ana a faɗakar da jama'a, a wayar da kansu, a kuma fargar da jama'a cewa har yanzu muna tare da wasu illoli ko kuma wani mummunan ainihi dodo wanda ke iya ainihi cinye mu idan ba mu tashi tsaye muka yaƙe shi ba, wato ita ce ƙwaya. Saboda haka shi yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan sati kuma ta ware ranar 26 musamman ya zamanto ita ce ranar da ake ainihi yin gangami domin ainihi yaƙi da wannan mummunan ɗabi'a ta sayar da ko kuma fatauci da miyagun ƙwayoyi da shaye-shaye miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma ya bayyana irin nasarorin da suka samu na yawan mutanen da suka kama, da yawan waɗanda aka kai kotu, da yawan waɗanda aka samu aka yi securing conviction, ma'ana wanda kotu a bayan an kai su kotu, kotu ta yanke masu hukunci. So duk ya zayyana wannan nasarori da suka samu. Ya kuma zayyana nasarar da suka samu ainihi ta wajen hulɗa da al'umma da other security agencies, irin ake samun collaboration, ake ainihi sharing intelligence, ma'ana ake musayyan bayanan sirri wanda suke taimaka ma ayyukansu ainihi, da kuma irin ƙorafe-ƙorafe da suke samu daga al'umma wanda su ma suna, ko kuma kwarmato wanda shi ma yana taimaka masu ayyukansu. So wannan su ne kaɗan daga cikin ababen da ya faɗa. Ya kuma nuna ainihin godiyar shi ga gwamnatin jiha, gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari, bisa ga yadda ta ɗauki wannan yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da serious, wanda kuma ainihi tana ba wannan hukuma tasu, duk da yake hukuma ce ta gwamnatin tarayya, amma mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari bai kasa a gwiwa ba, kullum cikin kawo masu ɗauki yake da ba su taimako domin ainihi su samu gudanar da ayyukansu ba tare da ainihi samun wani cikas ba. Wannan shine a taƙaice. Sannan kuma ya kira ga al'umma cewa su san cewa yaƙi da fatauci da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi yaƙi ne na kowa da kowa. Saboda haka kowa dole ya haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ga cewa an yi nasara a wannan ɓangare. Wannan shine a taƙaice. To ni ma jawabi na bai yi nisa da nashi ba. Ni ma kusan bayanan da na yi kenan, na nuna irin nasarorin da muka yi da kuma irin abubuwan da muka sa gaba da irin hoɓɓasar da gwamnatin jihar Katsina ta yi ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari wajen taimaka ma su NDLEA da kuma taimaka ma hukuma ta wadda dama mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari shi ya ƙirƙiro ta domin ainihi tallafawa da ainihi ba da namu gudunmawa kan yunkurin da gwamnatin tarayya take, domin nauyin na gwamnatin tarayya ne, amma tun da mun san mu ma al'umman mu suna suffering daga wannan miyagun ɗabi'u, shi yasa Right Honorable Aminu Bello Masari shi ma ya ga cewa akwai buƙatar ya ƙirƙiro wata cibiya wadda za ta ba da gudunmawa wajen wannan yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Shi yasa ainihi aka ƙirƙiro hukumar da Allah ya sa cikin ikon Allah shi Right Honorable Aminu Bello Masari ya sa ni in jagoranci wannan hukuma. Sannan na nuna ainihi irin ci gaban mu ma da muka samu wajen gyara wasu rehabilitation center, wanda ɗaya daga cikin rehabilitation center ita ce ta Funtuwa. Muna da su guda uku, akwai ɗaya a Daura, akwai ɗaya a Funtuwa, akwai ɗaya a Katsina. Na Daura da Funtuwa tuntuni, I mean, na Daura da Katsina tuntuni dama suna aiki. Na Funtuwa ne bai fara aiki ba, duk da ita ma an daɗe da aka ainihi ƙirƙiro ta, amma saboda wasu dalilai ba ta fara aiki ba. To kuma kasancewa ta daɗe da aka gina ta kuma ba amfani da ita, ta samu wasu Nakasu, wanda shine mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari ya ba da dama aka yi rehabilitating nata, aka gyara ta. Yanzu kuma muna sa ran cewa idan aka sa kayayyakin aiki a ciki, ba da daɗewa ba za a yi commissioning ɗinta. Ita ce wadda nake cewa ainihi ba ta 'yan ƙwaya ba ce, amma ta yara ne wa'inda suka ake kira, ba masu amfani da sunan kangararru, amma dai kuma shine mutane za su yi saurin fahimta, ainihin yaran da suka kangare ma iyayensu na ake kai su a gyara musu ɗabi'unsu. Shine ma na ƙara da cewa ita ma in an ce musabbabin wannan abun na kangarewa, in an ce ita ma ƙwaya ne, ba a yi kuskure ba. Saboda haka ainihi duk mun san ummul haba'isan kowane ainihi laihi ƙwaya ce. Saboda haka wannan mai girma gwamna ya ba da dama, ya ba da approval, kuma an yi rehabilitation, an gyara wannan ma'aikatar, sauran a sa mata kayayyakin aiki kuma a yi commissioning ɗinta. So wannan shine a taƙaice. Sannan kuma akwai ainihi, kamar yadda ni ma na faɗa, muna da kyakkyawan alaƙa da sarakunan gargajiya da masu faɗa aji da kuma malamai, ainihi magada annabawa, malaman shugabannin addini. Wannan yana kaɗan daga cikin bayanan da muka yi.